Kallon mu, kamar yadda kuke kallon mu yanzu haka, muna a garin Kankiya wajen gudanar da mazaharan Ashura, wadda 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky suke gudanarwa yanzu haka, wanda ɗaya daga cikin wanda suke gudanar da wannan zagaye za mu tattauna da ɗaya daga cikin su wanda za ku ji ta bakinsa. A Allah ga ta malam, barka da wannan rana.
Barka da yammaci, barka da juyayi.
Yawa, ko za a yi wa al'umma bayanin wannan rana, kowace rana ce a wurin ku?
Wannan rana a musulunce ana ce mata ranar Ashura, wanda a jiya ne ta kama 10 ga wata. Amma saboda haɗa kan al'ummar musulmin duniya, ana yin muzahara a can Gabas ta Tsakiya su ma 10 ga wata. To amma tsakaninmu da su akwai bambancin kwana ɗaya. To shine saboda wahada sai aka daga tamu zuwa yau don ya zama an yi abin baki ɗaya. Saboda rana ce ta juyayi wadda ake tuna shahadan jikan manzon Allah Imam Hussein alaihi salatu wasalam, wanda yake shugaban samarin gidan aljanna ne, da shi da ɗan uwansa Alhassan alaihi salatu wasalam. Su ne shugabanni na addini nan wanda ma Allah da manzo suka kafa ma al'umma.
Sai muka ga kun fito yara da manya, mata da maza, kuma kowane da baƙaƙen kaya. To me hakan yake nunawa a wannan zagaye na juyayin wafati?
Shi bakin kaya yana alamta bakin ciki ne, hatta waɗanda ba musulmi ba idan musiba ta same su to sukan sa bakakin kaya. So daga shi ramzi ne na cewa wanda kaga sun fito da bakaken kaya to suna alhini, suna taya juna bakin cikin kisan gilla da aka yi majikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Imam Hussein alaihi salatu wasallam, domin a isar da saƙon ga musulmi cewa lallai ba rana ba ce ta farin ciki yadda suka ɗauka ranar farin ciki ce, ranar cika ciki. Wannan Umayya suka kirkiro wannan bid'a ɗin dan su lulluɓe wannan mummunan aiki da suka yi na ganin bayan zuwa ma'aikin Allah a irin wannan kwanaki, wato kwana 10 na Almuharram a wancan zamanin na baya.
Sai muka ga cewa a cikin zagayen mu mun ga wasu su ba baƙaƙen kaya gare su ba, sun sanya jajjayen kaya, sun yi wasu raunna da gemuka da sannan kuma akwai wasu waɗanda suka bi suna duka su, sun kuma sun sa wani nau'in kaya ba baƙaƙen ba ne. To kuma su wannan me suke nuna?
Masu jajjayen kaya fadawan Yazidu ne, 'yan sandan Yazidu ne, sojojin Yazidu ne. Su amfaninsu shine su takura ma wanda hukuma ta wancan lokacin ta Yazidu ba ta so. Kuma abin da yasa ake musu wannan takura saboda ƙin yadda da zaluncin da Yazidu yake yi da shugabancin shi na matsayin fasiki azzalumi wanda bai da wata alaƙa ta aikin alheri da imani. So daga su kuma waɗannan wanda ake bugu, to ana alamta zuri'a ce ta gidan manzon Allah wanda aka wulaƙanta su a filin Karbala, aka cire masu hijabi, aka buge su, aka cire masu sarakuna da kuma abun hannaye, sannan kuma aka raba su har da takalma, aka kawo su fadan Kufa wajen Ubaidullah bin Ziyad a matsayin gwamna. Daga nan kuma yasa aka ta sake su tun daga Kufa har zuwa birnin Damascus a Syria, a wulakance, a azabce, tare da kawukan iyayensu da sahabban Imam Hussein an tsiya a bisa mashi, har da shi kanshi kan Imam Hussein alaihi salatu wasalam. So daga wannan su ne ɓangare guda sojojin Yazidu, su ke bugun bayan Allah, mata da ƙananan yara wanda ba su gani ba. Su kuma suna da alaka da gidan Annabi ne don cikokin manzon Allah ne.
A gurguje, wani sako za a isar ma al'ummar duniya a wannan rana?
Al'ummar duniya shine su farka, su yi karatu ko su tambayi malamai su gaya musu rayuwar Imam Hussein alaihi salatu wasalam, wanda shi Imam Hussein shine shugaban ka gidan aljanna. Idan 'yan aljanna matasa za su shiga aljanna, to idan kai matashi ne Allah ya azurta ka da gidan aljanna, ko kai tsoho ne Allah ya azurta ka da gidan aljanna, to kai ma haka zaka tashi ranar alkiyama ka shiga aljanna matsayin matashi. So daga jagoran ka shine Imam Hussein alaihi salatu wasalam. To kaga kenan yana da kyau mutane su farka, su gane cewa ya kamata su gano wace irin rayuwa Imam Hussein yayi don su koyi da irinta, saboda ita ce addini, kuma shi ma'asumi ne daga wajen Allah da manzo, baya saba ma Allah. So daga kuma Allah ya tada su ne don su kiyaye amanar addinin nan, su kiyaye ita kanta al'ummar da take musulma daga zalunci da fanɗare ma dokokin Allah. So daga su ne addinin takalal asgar da su akbar, Qur'ani da su abu ɗaya ne. Su ke riƙe da amana Alqur'ani, su ke riƙe da kuma amana al'ummar manzon Allah. So daga a binciki wannan ilimin, A ɗamfaru da Imam Hussein, idan aka bi sa'ayinsa da aikinsa da hanyarsa ta addini, to za a kau da zaluncin ƙasar nan cikin sauƙi insha Allah.
To masha Allah, Allah ya girmama lada, Allah ya huta gajiya, Allah sa a tashi lafiya. Masha Allah, na gode.